Ita wannan opération, wannan Sycamore, na muku zancen Opération Cyclone ko? Opération Cyclone ita ce wadda sai ya suka yi créer da Saudi Arabia, da alaƙa ta Saudi Arabia aka je hal aka yi créer kin wannan Alƙa'ida, aka samo Bin Laden. Bin Laden aka bashi wannan gashi da suna horo na CIA. Yanzu kuma daga baya da aka yi wannan le 11 September kin da aka yi 2001, ya aka yi? Aka ce a ai Bin Laden ne waye waye. Shi ma wace aka yi présumé fa, ko ba gane ba, auteur du 11 September. Ba a ce ba shi ne fa, présumé ne aka ce, ana soupçonner kin shi ne. Shi kuma ya fito ce eh, shi ba shi bai da kanshi Usama bin Laden ya ce ba shi bai ce, amma duk waɗanda suka yi ce shi ya ji daɗin abin da aka yi. To shi kuma a lokacin nan tuni ya yi nisa da wannan aƙida. To kuma daga baya da aka zo aka ce an kashe shi, wa ya ga gawar shi? Ba ku tambayar kanku ayat tambaya? An rihe zancen, shi kenan, sai fini, an ƙare aiki da shi. Shi sai yan Najan an ƙare aiki da shi. Sai aka ɗauko wata scène aka sa a cikin télé aka gwada mu a nan Amurka muna kallo. Aka kawo Obama iya wani zamani da shi da 'yan Pentagon da 'yan wani waye da su Hillary, ana zamani ana kallo a télé kamar film irin yadda ake na Delta Force, yadda da haka Amurka ta mallaki duniya a kwakwale, aka mamaye mu ƙwaƙwalwa. Haka suke duka, c'est une arme géopolitique. Les films, les movies, les chansons, les trucs, c'est des armes géopolitiques. Les sports duka, c'est des armes géopolitiques. Amma ba kowa ke iya gane wannan ba. Taw kun gani kenan, wannan ba ababe ne wanda c'est très très compliqué, ƴan uwana, c'est très compliqué. Irin wannan fashin baki da muke, c'est très compliqué wa'ansu su iya gane shi. Zai wahala kwakwalwarsu ta ɗauki irin ababen, musamman in dai na wannan harka zaka ɗauko na aƙida ka tai da shi. A'a, wannan ba zai kawo ba solution a Afirka, ba zai taɓa kawo solution ba. Za mu huta ba daga cikin wannan abu. Wannan phénomène kin zai mamaye mu, zai cinye mu, sai Afirka ta tarwatse. In dai irin za a ka a ce malamai ne za a ka kawai sun yi Saudi Arabia, sun yi waye, su zo su maka fashin bakin da za a ka matsala ta ta'addanci, a ba zai taɓa karewa. Ko a ka irin wannan kinmu na wannan yan fashin bakin mu na siyasa ne yanzu na Afirka, a kawo a ce za a maka maganin wannan abin, a ce a ga abin da ya ka kaza saboda rashin kaza ne, kaza kaza. A'a, sai ka tafi au fond du problème, ka ɗauko tun daga yaƙin duniya na farko, ka ɗauko tun daga Bolshevik na Rasha da sauransu, yaƙin da ake da Rasha da Ukraine, ka gane a yanzu me yake faruwa. Sai ka yi karatu sosai na tarihi. In ba ka da shi a kwakwalwarka, wannan fagaji ka bar shi, kal ka shiga. To Allah sa mu dace. To kun gani yanzu yanda aka yi da aka zo aka kashe shi Usama bin Laden, ya aka yi? Ina gawar shi take? Akwai wanda ya ga gawar shi? Amurka suka ce muku an kashe shi, an jefa shi cikin ruwa, ba wanda ya ga gawar shi. In an ce iya raya a yanzu ba za a yi gardama ba, Allahu a'lam, Allah ne masani. Kuma za su iya profiter a lokacin nan Osama bin Laden déjà a Al Jazeera suna nuna cewa état de santé kin shi est critique, bai da lahiya da sauransu. Za su yi profiter in sun samu rasuwar shi, an ce ya rasu, likita sun tabbatar ga gawar shi sun gani ya rasu, to sai a yi wannan scène kin, sai a ce a gashi gashi, to déjà an kai shi ma an mushi jana'izar shi, ya mutu, an binne shi, shikenan. Kuma sai aka zo aka yi wannan scène kin, aka nuna muku ai Amurka ta kashe shi dan su ma Amurka su samu kwanciyar hankali a Amurka, tunda saboda shi suka yi wannan, suka buɗe wannan yaƙi na ta'addanci, wanda suka cewa, wanda George Bush yake cewa yanzu za su je su yi combattre kin Axe du Mal, ya ce yanzu suka yi ouvrir kin le nouvel ordre mondial, wanda suka ce za su je suka yi yaƙi Afghanistan, Iraq, wai wai. To saboda wannan kenan yanzu kenan dole sai sun hudo ta hanya sun nuna wannan opération kin da suka yi ta yi réussir, sun je sun kashe Bin Laden. Sai an gwada ma 'yan Amurka, a yi convaincre kin duniya da cewa eh, Amurka ita ta je ta kama Bin Laden ta kashe shi, shikenan ils ont gagné. Taw ku gane da wannan, ko ba haka ba? Kun gani wannan irin fashin baki na gaya muku tsada gare shi. To sai kun yi bincike da kyau, sai an yi bincike da kyau. Don haka ina gawo shi take? Ba wanda ya ga gawo shi. Haka Albagadadi aka ce an kashe shi, État islamique da aka yi na ISIS, Islamic State of Iraq and Syria, ita ce ISIS. ISIL kuma Islamic State of Iraq and Libya. Kun ga an yi Islamic State, État islamique de l'Iran, wannan de l'Irak et de la Syrie, shine ISIS, shine Islamic State of gashi da suna Iraq shine I kin, and the Syria S kin. Shi kuma ISIL, Islamic State of Iraq and Libya. Duk wannan c'est un plan. Wannan kuma ita ce ake ce ma Opération Sycamore ko Sycamore Operation na CIA ne shi ma da MI6. MI6 su ne na Ingila, 'yan binciken leƙon asirin Ingila shine ake ce ma MI6. An fahimta? Yau fa géopolitique ce kenan ake. Sai an taɓo géopolitique daga baya sai a dawo muku kuma na addinin za a dawo muku. Yanzu duka ina zuwa ne bisa kan Lakurawa, ya abubuwan suka fito. Kun ga wannan dogon shimfiɗa ne ake yi.
Ku gane daga ina aka zo, ku riƙa bibiya da kyau, sannu sannu, daki daki. Zan kawo muku abubuwa in huddo muku a sarari ku gane. Tau. Don haka wannan ita ce Operation Sycamore. Kun gane? Wadda an kashe biliyoyi na dollars aka ɗora ita wannan operation ki dan a sake sabon yanayi na duniya. Yanzu wancan an ƙare, wancan operation kin an ƙare da waɗannan ƙasashe duka. An ƙare da su wanda aka sa a cikin list na a ƙare da su. Cikin operation wannan Sycamore an sa ƙasashe guda bakwai wanda za a mamaye a halaka su duka. In so daga baya akwai wata operation wadda za ta zo ce ta Afirka. Yanzu ita ce ake yi ta Afirka. To yanzu wani ta Afirka kamar yanzu a rihe yake, ba a buɗe shi ba, wanda mu za mu iya ganiya ga abubuwan, ga sunan operation kin za mu kawo muku daga baya in an buɗe. To yanzu ba su buɗe ba. Akwai abin da ake ce ma ga classified document, akwai le document wanda suke son classified, wanda ba a buɗe ba suke, wanda in ka je ka buɗe su ko ka je ka nemo su, wannan kana iya shiga cikin ta a wuce fagaye. Amma wanda aka buɗe aka watsa su a saman yanar gizo, kamar irin yadda su WikiLeaks suka je suka watsa mu irin na Hillary, wannan email kin na Hillary wanda Donald Trump da kanshi a cikin campaign ya huto ya ce, ya kira WikiLeaks, ya ce Julian Assange, ya ce if you have the remaining emails of Hillary, ya ce just, ya ce I need you to send them to me. Ya ce ya kai abin ne ya gashi da suna WikiLeaks, Julian Assange. Julian Assange shine mai WikiLeaks. Donald Trump a cikin campaign kin shi na 2016 ya kiraya a cikin campaign ya ce ya kai Julian Assange WikiLeaks, ya ce in kana da sauran wannan email na Hillary Clinton, paske an samu wajen kusan 100 mil, plus de 100 mil email secret irin wanda shi wanda Hillary suka yi ta yi da su da 'yan bincike na nan Amurka da sauransu, da a game da yadda suka kirkiro wa'annan 'yan ta'adda, a game da kuma yadda suka kai hari a Libya, a game da yadda suka kashe Gaddafi. Duka wa'annan asirin an huddo shi a bisa kan yanar gizo yake. Kenan wannan shi shine ake cema declassified, sai dai document déclassifié. Kenan wannan shi babu wani hatsari dan kayi magana a game da shi. Amma a wanda suke a kulle, wannan su baka taba su. Kuna gani ya? Eh, fashin baki da muke muku, mun san akwai no go area, akwai inda ba a zuwa, wanda in ka tafi to ka kai kanka makasa, wanda mutanen nan makirai ne, sun hika makirci. Allah ya kare mu dai. Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu kariya daga sharrin masu shari na tura mulkin mallaka da annamimai da kafarai na duniya baki gaba ɗaya. To wannan operation kin kun gani da aka yi duka na ita Sycamore, to ita ce kun ga aka je aka yi creating ISIS, aka yi creating Daesh, aka yi creating Al-Qaeda au Maghreb, wadda duka ita ce Operation Cyclone ta tahi. To Operation Cyclone ita ce ta continue, aka zo Libya aka kashe Gaddafi, aka tahi Iraq aka kashe Saddam, aka yi yunkuri a shiga Iran ba a samu aka shiga ba, ta musu wahala. To suka sa ƙasashe guda bakwai a cikin wannan sahunsu na waɗanda ake cema les États voyous, rogue states. To waɗannan les États voyous la, wanda shine a lokacin George Bush, bayan attack da aka yi a nan America na les deux tours jumelles, ya ce yanzu za su je su fara creating wani sabon yanayi na duniya, nouvel ordre mondial. To wannan shine abin da ke faruwa yanzu. Duka wannan ta'addanci iya cikin wannan ajanda kin. Kuna ganiya? Iya cikin wannan ajanda. To don haka a lokacin aka sa waɗansu ƙasashe guda bakwai, aka sa Iraq, aka sa Afghanistan, aka sa gata da suna Syria, aka sa Yemen, aka sa Sudan, aka sa Somalia. Kuna fahimta? To waɗannan aka sa Liban. Waɗannan su ne guda bakwai da aka sa a cikin list. Yanzu yaya? Ina Iraq take? Ina Afghanistan take? Ina Somalia take? Ina gata da suna Yemen take? Ina Sudan take? Ya suke? Ina Libya take? Duk sun gama da su. Abin da ya rage musu sai Iran. Iran, Liban ina take ita ma yanzu? Duka waɗannan ƙasashe sun gama da su. Sun gama da waɗannan ƙasashe. Yemen kuma, duka waɗannan ƙasashe tare da wa aka tafi? Tare da Isra'ila da Amerika da Saudi Arabia. Saudi Arabia tare da hannunsu aka je aka kai ma gashi da suna hari Iraq. Da hannunsu aka kai ma Yemen hari, aka yi ta bombardant Yemen. A yau Yemen 'yan Ansarullah wanda suke ce ma Huti, yanzu 'yan Huti suna nan suna ba su matsala a bisa kan Mer Rouge, wanda Mer Rouge yanzu a kullum sai 'yan Huti da ake ce ma Huti, su Ansarullah sunansu. Eh, wanda suke taimako dan Allah su ne Ansarullah. In aka ce Al'ansar, masu taimako.
Ai da ake ce ma 'yan Madina Ansaru, su suka taimaka ma almuhajirun. Almuhajirun wanda suka yi hijira daga Makka, suka zo neman su samu kwanciyar hankali, su zamana su yi addini. Su kuma 'yan Madina suka karɓe su, suka taimaka musu, shi yasa ake ce musu Ansar, wanda Qur'ani ta kawo su. To mu huce wannan fagagin. To yanzu kun gani waɗannan ƙasashe duka yadda aka yi da su, duka da hannun Saudi Arabia da Isra'ila. Kun koma can Sykes-Picot Agreement, kun koma Accord de Balfour, sai ku dawo kuma yanzu abin da duniya take tahiya. Kuna ganewa me yasa hikimar da na kawo muku wancan introduction kin na muku shinhuda? To wannan shine abin da yake faruwa. Ku gane su wane ne a yanzu haka a duniya suke tafiya da imperialism kin. Imperialism in an ce kullun sai mu ce les occidentaux, nasaru nasaru, Laraba sai mu mance da su saboda addini. To ba za mu yarda ba da addinin ma a zo a cuta mu. Malamai kenan waɗannan fagagi ba za su gane ba, saboda su aƙida za su kawo maka zancen aƙida mai kyau, aƙida mara kyau, haka za su ta yi da shi. Kuma wannan tension kin da problem kin terrorism, in dai malamai kawai za a bari irin fahimta da aƙida da aka je aka kwankwado a can, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ma taɓa maganin shi. Sai irin sattin waɗanda malamai waɗanda suke da irin fahimta tawa, wanda suka san Qur'ani, suka san hadisi, suka san siyasar duniya. Wannan irin malaman a Afirka babu su. Ban gansu ba waɗanda suke hutuwa suna irin wannan fatawa, irin yadda nake faɗakarwa, irin yadda nake aƙidar da na ɗauka na hanyar da za mu bi mu daƙile wannan matsala. Ban gani ba. To Allah ka sa mu dace.